Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahalin waɗannan majami'o'i baki ɗaya masu tarin albarka da tarin alkhairai, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi wa kowa barka da wannan rana, barka kuma da ainihin wato wannan lokaci. To insha Allahu mun fito domin dai kamar yadda aka saba mu ba da abubuwan da za a amfana insha Allahu. To lalle yau kuma mun fito muku da fanni kamar dai yadda aka saba, fanni na ainihin wato ainihin mallakar hadimi, kuma amma Maimunatu ake mallaka da kuma hayaƙin Maimunatu. To ta wannan fanni muka ɓullo muku yau da kuma wasu sauran abubuwa. Za kuma mu ba da wannan sirri saboda Allah, saboda Annabi, saboda Ahlul Baiti. Duk wanda ya ji wa'annan sirrika zai ɗauka ya amfani da su kafin ya yi zai ba da hadaya. Hadayan da zai ba da shine zai yi wa Annabi salati da ahlul baitinsa, zai yi wa iyayenmu addu'a da sa albarka. Saboda duk bakin da ya kasance koyaushe yana karanta Ƙur'ani, to da zaran ya yi maka addu'a insha Allah ko ya samu albarka, lalle Ubangiji zai biya. Jan hankali yana da kyau lalle ya kasance duk wani almajiri ko malami ko ɗan kasuwa ko wani ɗan siyasa ko makamancin haka, a ce ya idonsa a buɗe yake, ma'ana yana da wani hadimi da yake aiki da shi ko aljani ko ruhani, saboda yana taimakawa sosai. Na ɗaya zai kasance dukkanin wani labari lalle kana da shi, zai kuma kasance duk wasu ayyuka ko abu yayi nisa ko wani mai zai je shi ya warware maka. To saboda haka dai ga wannan aikin kamar yadda yake, kamar yadda muka saba kawo shi. Wannan aiki ne na kinkimiri kinkimiri alaiki yasku yasku alaiki kar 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 alaiki wa ajib sultanul jinnu Maimunu. To kamar yadda muka saba kawo shi hallau haka za mu sake kuma mu kawo shi insha Allahu, hakan za a ƙara kawo shi. Shi wannan aiki da kuke gani, za ka nemi ainihin wato hayaƙin bukuru Maimunatu. Idan ka nemi hayaƙin bukuru Maimunatu, za ka nemi turare ɗan duwala. Turare ɗan duwala za ka nema, za ka shiga banɗaki ko ma wani kalan banɗaki ne. Bayan ka yi hayaƙi da bukuru Maimunatu, sai ka shafa wannan turare a jikinka na ɗan duwala, sai ka shiga, sai ka ja ainihin wato wannan aiki kafa 313. To da zaran ka kammala za ka ga aljana Maimunatu ta bayyana. Na farko kenan. Sannan za mu ƙara baku shi da sigar da ake yin sa ba a cikin banɗaki ba. Akwai sigar da ake yin sa wanda za ka zo ka cikin ɗakin ka insha Allahu, za ka samo farar kaza sai ka ajiye, sai ka shafa turare a jikinka na ainihin wato Binta Sudan. To sai ka ja wannan aiki kafa 313, kinkimiri kinkimiri alaiki yasku yasku alaiki kar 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 alaiki ajib sultanul jinnu Maimunatu. Da zaran ka gama, dama kaza za ka ajiye ta a bayanka, da zaran ka kammala kana juya za ga babu wannan kaza, za ta bayyana, za kuma ta yi ma magana, za kuma ka yi aiki da ita. Wannan aljana ce wacce ba ta cutarwa, ba ta da wata matsala, ba ta irin bin dangi haka a ce an gaje ta tana cutar da mutane. Lallai ita ba haka take ba. Idan ta zo ta za ta tambaye ka duk abin da kake so, za kuma ka yi mata bayani, za ku yi alƙawarurruka da ita, za ku yi sharaɗi, za kuma ta taimaka maka. Ba ta kuma sa abu wata hanya wacce ta danganci saɓon Allah. Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirin kuma Malam Nura daga nan Yobe State. Ga dukkanin wanda ya kasance kan neman a yi masa wani aiki ko wani bincike haka, zai iya yi mana magana, musamman shi fannin wannan turare. Saboda mutane da suke zuwa su siyo wani kala su nuna mana mu ce ba shi ba ne, saboda lallai akwai su kala kala a shago. To amma yana da tsada gaskiya, shi asalin mai kyan da ake so yana da tsada. To wasu zaka ga sun je ma sun siyo na 1000, 1500 su turo mana. To duk ba shi ba ne yan uwa. Wanda ake siya na shagon babban ne mai tsadar shi ne ake buƙata. Idan mutum bai samu na shagon ba, ko saboda gujewa matsalar kar ya samu mara kyau, zai iya yi mana magana insha Allah domin ta wajen malaman mu a karɓa masa. Daga ƙaramin almajirin ku Malam Nura, kamar yadda kuka sani ina nan a Nigeria a jihar Yobe State. Bisalam. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai fannin ainihin wato kwallin ruhani ɗin kansa. Idan mutum yana son yin mu'amala da ruhanai ko aljanu, akwai kwallin da za a baka a cikin kwana 3 za ka dinga aiki da shi. To in Allah da wannan kwana ukun za ka fara ganin aljanu da ainihin wato ruhanai. Wannan a cikin kwana 3 ƙwarai haka wannan kwalli yake. Gashi nan muna da haɗaɗɗun su sosai. Wannan gasu nan su ne a ƙulle a leda, ga yanda ake zuba shi a kuratandu kamar haka. To lalle gaskiya kwalli ne mai matuƙar muhimmanci. Gashi nan ƙulli uku ne, akwai na farin jini daga ciki.
Wanda in ma kana son yarinya ne kan yi mallaka, za ka dangwalo, ka yi bismillah, ka kira sunanta sau uku ka sa. In kuka je kuka yi ido biyu da ita, to in Allah da daga nan ta kamu da son ka, ko da kuwa bata san kana son ta ba sai lokacin. Ita ma mace haka za ta yi wa mijinta wanda ake aure ko wanda ba a aura ba. Insha Allahu wannan kwalli yana da muhimmanci. Sannan shi wannan kwalli gashi nan akwai na mallakar ruhani da aljanu kamar yadda na gaya muku na farko. Sannan na biyu akwai shi gashi nan na farin jininsa insha Allahu kashi biyu kenan. Sannan kuma akwai wanda yake wankin ido kamar ciwuwuka haka shi kuma. Shi wannan ba mallakar komai yake ba, ganin komai yake ba, amma idan mutum yana ciwo irin su hakiya da sauransu yana yin maganinsa. Yanda ake wannan kwalli musamman na fannin ruhani ɗin, zaka je ka nemo rimi. Akwai rimi, idan an san rimi to zaka nemo 'ya'yansa. Idan ka nemo 'ya'yan rimi, zaka nemo idon mikiya ƙwaya uku. Idan ka nemo idon mikiya sai ka nemo ainihin wato idon damo. Idan ka nemo idon damo zaka zo ka haɗa wa'yannan abubuwa. Sannan zaka nemo ainihin wato idon zakara. Shi kuma ba wai wannan zakara wanda ake yanka a ci ba, akwai wani abu da ake kira idon zakara, zaka nemo su guda tara. Idan ka nemo idon zakara guda tara sai ka nemo shi ainihin wato wannan farin kwalli ɗin, sai ka zo sai ka rubuta ainihin iza ja'a nasrullahi, za ka rubuta ta ƙafa tara. Idan ka rubuta iza ja'a ƙafa tara insha Allahu, sai ka boka sai ka rubuta ya malikul lazi yahkumu wa yatasarrafu wa yaf'alu ma yasha'u fi mulkihi wa malakutihi ƙafa tara. Sai ka rubuta ya basiru ya basiru ya basiru ya basiru ƙafa 1111. Sai ka je ka sai ka samu ɓaure sai ka cake shi ranar Lahadi, sai ka cake shi da kamar ruwan gatari haka. Idan ka cake shi sai ka tari ruwan, sai ka zo ka da wannan ruwan za ka haɗa duka wanke wannan abin da aka gaya ma, ka zuba wa'yannan mahaɗan ka haɗa da wannan kwallin ka shanya shi ya bushe kamar tsawon sati, sai ka daka. Don Allah da kwallin ka ya haɗu fannin ruhanai. An muku warwara, mun ba ku shi saboda Allah da Annabi, saboda Ahlul Baiti. Duk wanda zai iya aikatawa ya je shi ya aikata, duk wanda ba zai iya aikatawa ba akwai haɗaɗɗensa insha Allahu. Ƙaramin almajirin kuma Malam Nura daga nan Yobe State. A yi mana afuwa a yanayin lokaci, wani lokaci kuma za mu sake fitowa mu yi bayani akan shi wannan aiki na kwalli da kuma kinkimirin insha Allah. Allah sa mu dace. Ga wanda yake da wata buƙata wanda ta kai a haɗa shi da malam, in Allah da zai iya yi mana magana kamar irin su ainihin wato mallakar hadimi ɗin wanda za a mallaka mara haɗa shi da shi. Domin za ga wasu suna ta buga aikin, suna ta buga aikin, abun ya ƙi ya tashi musu. To akwai yanda shi malam yake yi ya haɗa su da shi. Lallai ni dai bana wannan, amma malam yana yi. Kamar wanda da yake buƙatar manya-manyan abubuwa haka zai iya yin magana a haɗa shi da malam insha Allahu. Ni ɗan ƙaramin almajiri ne Malam Nura daga nan Yobe State. Ma'assalam yan uwa, Allah ya ƙara wa kowa albarka da alkhairi, Allah ya sa mustajaba a cikin aikin kowa da kowa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.